Kun ga masallacin da kuke kallo, shi ake kiran shi Masjid Al-Gamama. Masjid Al-Gamama, ma'anan gamama Larabaci ne, cloud.
Aiwa.
Cloud, ya ake ce mai cloud cikin Hausa?
Girgije.
Girgije ko?
Na'am.
Cloud, good, girgije. Shi sa wangan ga wurin ga ba manzo Allah ya gina ba.
Haka.
Nan in manzo Allah ya fito daga gidan shi daga nan She bai in kamar yana bi ya roki Allah adari, salatul istiska.
Yana fita har nan. Na'am.
Manzo Allah bai sayawa gidan shi yayi, she yayi tafiya ya zo nan.
Ya zo ya saya.
Nan yake sayawa, she ya saya ya roki Allah daga nan bigirin gano Masjid Al-Gamama, she ya roki Allah adari, adari na zuwa.
Na sauka alato.
Yes. Sannan wangan ga wurin kuma no manzo Allah ya bar nan ya zo yayi idi daidai biyu idi.
Sallar Idi.
Eh, sallan idi, wa in kana sallan idi ƙarami ko idi babba, idil fitr ko idil adha, an da ce idi biyu manzo Allah ya yi nan. Shi yasa da Sayyidina Abubakar ya zo ya zama halifan Sayyidina Abubakar, shi ma sai yayi idi daga nan. Ka fahimci kan abin yake?
Da Sayyidina Abubakar zai yi halifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ya zama halifan manzo Allah na farko, ya yi idi don nan manzo Allah yake yin idi. Shi yasa bigirin ga duka nan ga har can ina masallacin Sayyidina Ali yake ga duka wurin idi ne. Shi yasa da suka mutun nan, shi aka sa tun da Sayyidina Abubakar nan yake rayuwa Moses, ga gidan manzon Allah wurin kuwa ake idi, she aka gina wurin aka ma Masjid Abubakar Siddiq.
Sallallahu
Ka gane ko? Shi yasa Sayyidina Ali kuma shi aka gina nashi Masjid Ali, eh, Abu Ali. Shi yasa mutane da yawa na zuwa garin ga ba su san different between waɗannan masallatai ba. Nan saboda manzon Allah na sayawa nan.
It's a symbol.
Yasa masallacin da ka ganda ana shiga ana sallah, ni na yi sallah cikin nan to da yawa.
Yau ma an buɗe.
Amma ya an buɗe.
Yau an buɗe.
An buɗe aka sallah.
An buɗe.
To suna kullewa ne. Ka san abin da sa ka kullewa?
La.
Mutane na shiga suna irin shirki shirki.
Safi, safi.
Na'am.
Wannan ya saba da shari'a. Shi yasa kamar 2 years ba budewa.
Wallahi yau an buɗe.
Yau an buɗe, na san an cika ko?
Wallahi yau an
An cika.
An buɗe.
An buɗe.
In kaga an buɗe duka ka ta shiga ka yi sallah, ina manzo Allah ke sayawa ne, ka samu akwai biyan buƙata wurin ƙwarai.
Masha Allah.
Kaka yi wasa ka buɗe, amma na Abubakar na an kulle sam, da na Sayyidina Ali nan shi kuma wasu mutane na zuwa, su suna son ma wannan masallaci ya fi masallacin manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Eh, wasu mutane mu ba mu faɗi suna, ba mu faɗi suna ba ne, kai ma ka sani, a bali da insana ala nafsi basira. Kaka ce a ni na faɗi, kai ma ka san da wa nake.
Na'am.
Sun do sun mai da wurin nan ya fi musu masallacin Annabi.
Saboda buƙatar
Shi yasa sai aka sa manya-manyan Padlock da manya-manyan chain aka kulle, kamar shi ma ya kai 3 years da aka kulle.
padlock. Wan da na zo nan 4 years kenan ban taba ga an buɗe ba.
Ka ce an buɗe yau.
Yau an buɗe.
Nace she yau ni na shaida.
An kulo su shi san ma.
Ni na shaida yau an ka buɗe.
An buɗe.
An shiga ala sallah.
Eh, an shiga ana nafila.
Ko da Ana an buɗe
An buɗe, an shiga, mun an buɗe, mutane na nafila ciki.
Mutane na
She ba ku san ma'anan shi ba ko?
Ba mun san ma'ana, she mun zo muka karɓi KFC na wurin nan.
Mun zo mun karɓi Hannunmu.
Ha, wurin she muke zuwa cikin masallaci.
Don Allah kuna cikin guwan ga ka wuce kaga an buɗe, shiga kai sallah wurin.
Ni na taba sallah na taba sallah dai compound nan.
Ina Annabi ke sayawa ke ba ka ji ba ne? Daidan nan manzo Allah ke sayawa yana rokan adari wurin, kuma Annabi ke sayawa yayi aidi guda biyu.
Allah.
Kai kana kallon albarka wurin wa ko ma inda muke sayan ga albarka ne don ai tafiyan nan ga manzo Allah ke bi.
Na'am. Na'am.
To kamin Annabi ya yi tafiya daga wurin shi, wurin masallacin shi ya zo nan ya sai tankan akwai
Ya zo nan.
Ya halak.
asiriya.
A kaka doki yaran mutane ba su ga yaran shi ne yasa.
Ka gani.
Jama'a, yau mun zo dan Allah biya bukatan ku da alheri insha Allah. Allah rufa muku asiri. Mun gwada mu ko da yake wanganga Eh, wanganga video na yi shi so many times.
Mun yi karatu.
Wanga masallaci ba na yau ba ne. Kai dai zo mu te gaban gwada musu na Abu sai na Abubakar.
Na'am.
Kaga Masjid Al-Gamama ke in dai kana jin ala Masjid Al-Gamama, ka sa kanka ko ina ka zo, in ka zo aikin umura ko aikin aji, waɗansu ba gwada muku. In ka fito manzon Allah, ka fito masallacin Annabi, wurin wannan Ta'iba Hotel nan ko Millennium Hotel, kana fitowa, fito wannan entrance da ka fito kana gan wani masallaci, ya sunan dabbobin nan?
Tantabara.
Tantabara sun cika kai da yawa. Me yasa tantabara ba su zuwa ko ina she wannan wurin? Kai ba ka sa akwai secret ba.
Na'am.
Tantabaran nan suna yawo sai dai su ta wani wuri yo. Amma cikin aramin garuka tantabara ba su zuwa ko ina she nan.
Zuwa ko ina she nan.
Ba ka san tantabaran nan sun san wani abu na wurin ba. Yasa kai ma ka zo ka yi addu'a Allah ya karɓi. Yasa nan gudan ke ga wan. Ka gan shi wan Masjid Abubakar ke ga. Don bigirin ga duka, filin ga dukan nan, filin ga duka.
Na'am.
Lokacin da nan ganga ake idi.
Zamanin su manzon Allah ana Ana cika nan ake
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin nan duka ai ka san ya suna abin nan ne.
Rairai ne. Dabino.
A ya suna abin nan.
Today.
Tudu ne.
Eh.
Ka gan wa Masjid Sayyidina Abubakar. Masjid Sayyidina Abubakar Siddiq. Ka gani? To nan wanga na Sayyidina Abubakar ke ga.
Gashi nan ma an rubuta.
Eh, Masjid Sayyidina Abubakar Siddiq ke ga. Wanga duka an sassa mai an lock, ba su ana shiga. Wani suna shiga suna yin wani abin da ya saba da shari'a, shi yasa aka kukkulle waɗannan wurin. Kaga inda manzo Allah ya yi abubuwa da yawa, wasu suna zuwa suna yin wani abu da ba su.
Haka.
Yasa mos inda an gina wuri aka yi mar shi masallaci sha kulle. Saboda in ba kulle ba mutane na zuwa suna wani tabarruki, wasu abubuwa dai da malumma ke kallo bai dace da shari'a ba. Shi mimbarin ga da kake kallo farin ga, wannan ba mu je wurin wannan masallacin Sayyidina Ali kenan.
Na'am, na'am, gashi ya
Dukan da yana cikin filin gane. Ka fahimci magana? Amma mutane na iya su zo aikin aji da umra. Suna yawo nan ba su san ma'anan masallatayyan gaba. Don most of the agents su ba yan history ba ne. Wani agent nan shi nashi ne kawai ya kawo mutane umra ya wuce. Bai kai sunna manzon Allah ya rayu. Zuwa inda manzon Allah ya rayu lada ma kake samu, sunna ne ai. Don abin da kai duka ya zama sunna, in ka apply kana samun lada. Zuwan mu ma mu zo mu saya muna gwada da mutanen ga lada ne. Ai sunna ne muna gwada da mutane.
Haka ne.
Ko ni ma na yi karatu.
Eh, sunna ne wanga masallaci ka kai wasa da shi. Ko ma ba buɗe ba, je ka sa gaban nan ka samu kaya wallahi iya nafila raka'a biyu. Ka ga hannu ka roki Allah, Allah biya buƙata. Ina annabi ke sayawa ne. Ka fahimci maganar ko? Amma mutane agent nan da yawa ba su gwada da mutane, kuma ba su zuwa wurin malumma, malumma su karantar da su history inda annabi ya rayu da mai inda annabi ya sa kafa aka ce maka nan ya bibi wurin akwai alheri.
Haka ne.
Ba ka gane ba? Ka ga yanzu haka muka zo muka yi aikin umura, ka duba ido mu sai ka ga muna walkiya.
Na'am.
Nan gan nan ne.
Haka ne.
Ka fahimci maganar ko? Alheri na wurin nan ne. Sai sa mu muke so muna motivate mutane each and every day. Muna gaya da mutane batun umura, batun aji, muna kawo video kowane sallah muna yi. Ba wai muna so ne mu kawo a ga mun zo nan gaba. A'a, it is a motivation. Yanzu haka ina da mutane, a lot of people suka contact na tun da na zo. Wallahi Halifa, dan zo yi umra ni ma wo. Dan zo. People want to come because people need a reminder. This social media now, it is a place for you to remind people.
Ya zo ya san abu.
Eh, yanzu wani na gani kai, amma wallahi makan gare hai ai kai Halifan gama ni na fi shi kuɗi ai ya ni ban sai ka ga ka motivate shi bari ya zo ya yi.
Ya zo yi.
This is what Islam is all about. That is social media. Yanzu haka ina da wannan suka fito Najeriya, ina zuwa nan suka dai suka sassai tikitin su da komi. Suna zuwa za su zo su yi aikin umra. Ina da wannan mutane biyu daga Ghana, wani daga London ya kira, wani ma daga America, kowa na bi da zo umra.
Allahu Akbar.
Ka fahimci maganar ku? So this is part of the da'awa. Da'awa ba da'awa, kowa na da hanyar da yake yin da'awa shi.
Na'am.
Ka gani wani na nan kawai shi jallabiyan ga da ya gani kawai ya ce ka bari zo Saudi ma na sai jallabiya. Eh, da'awa ne duka.
Haka nan ne, haka nan ne.
Ya da ba ku bar mu bar su mu yi mu je gida don ma doctor da zo doke ni mu zaga shi sa Allah muna jagora. Jama'a, ga masallaci Sayyidina Abubakar. In ka zo kana yawo ka type kan Google ka gani, type Google. Eh ba bari in bar ka san abin da nake gwada maka ga. In ka type kan Google yanzu haka inda kake zamane, type kan Google Masjid Abubakar Siddiq Madina, kaga ya baka history masallacin ga, ya gaya maka nan manzon Allah ke idi, Abubakar ya yi idi, shi yasa aka maida nan gangame masallacin. Haka kuma kaga wanga masallaci gashi ajiye, ka type kan Google Masjid Al-Gamama, Masjid Al-Gamama. In ka type Masjid Al-Gamaman nan ya gaya maka kamar nan annabi ke zuwa ya saya yana roƙon Allah in yana bidan adari. Sa'annan manzon Allah ya yi idi daidai biyu. Sai ka type Google ma sun zuba wurin. Ka gane, mu muna zuwa mu gwada muku ne in ka zo garin ga.
Interesting thing, yana fita masallaci gidan shi.
Ai a manzo Allah shi ya sa abin da yake yi. Kai ba ka san annabi ba. Me yasa annabi bai sayawa kofan wurin na ya roki Allah cikin masallacin shi? Yana da specific place da shi da Allah ke ganawa.
Masha Allah.
Ranan Asabar, kowane ranan Asabar annabi na zuwa Masjid Kuba.
Masjid Kuba.
Masjid Kuba farkon masallacin musuluncin duniya kenan. Kuba. Amma wani ka ce ma masallaci na musulunci ya ce a to Kaaba fa. Kaaba shine farkon gidan Allah a duniya. Amma manzo Allah da sahabbai suna sallan nan. Lokacin da suke sallan nan ya kamata mutane muna zuwa muna Koro musu history musu. Kaga in ba ana gwada da mutane musu history musulunci ba, ba su fahimta.
Sannan Halifa, kana ji?
Na'am.
Da wanga maganan ga da kake faɗi, ina ji more or less yana zuwa ga agentin Ghana ko agentin the whole world dai. Africa is more or less Africa.
Na'am.
Agent ne ya kamata su gwaggwada ma mahajjatan nan, yan hujjaji nan, su gwada musu irin wayan ga ababa duka.
A su suna da wannan, su kuɗi suke bida kawai. Kale waɗannan, kaka bari ba ni da su mu yi fada, in sassake musu yanzu ganga. Su ni da suna da beef. Abin da ya kamata a gwada da musulmai shine abin da manzon Allah ya rayu, me yayi, ina ya bi. Kamar yanzu da muka zo Madinan ga, Makkan ga, tun Makka Madina mun je yawo ko ina, muka gwada da kowa inda manzon Allah ke rayuwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ke bari mutum ya san musulunci. In yaron ka bai san Annabi ba, bai sanin Qur'ani, mutuncin ma Qur'ani. Amma ya san mutuncin Annabi, ya san wane ne Annabi, ya Annabi ya rayu, yaron na zuwa ya gane, shi ma sai ya san mutuncin ma Islama. Mu bar yaran mu su san Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Tafiyan da Annabi ya yi tun Makka ya tai Ta'if, ka san hours da ya yi, shekara kwanaki nawa ya kai Ta'if? Yaro na, shi da Annabi nan fa ba easy ba ne.
Easy ba ne.
Wani tafiya manzon Allah ya yi tun daga Makka ya kai Madina?
Madina.
Kai da ka hau lore ma from Makka to Madina ma how many hours? Ka gaji.
6 hours.
To, kai ka gaji, shi tafiya ya yi wo. Ka fahimci maganar ko? In muka bari yara mutane suka san Annabi Muhammadu wani mutum ne, ya rayuwar shi yake, ka san wane ne manzon sallallahu alaihi wasallam. Wannan Allah da kanshi ya mai salati. Kai ka taba yin maka salati ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka an ce kai da manzo Allah salati, kai wallahi ni na gaji. Allah kai shakiyi ne. Wannan Allah ma ya mai salati. Kaga da malama sallallahu alaihi wasallam wasa ne. Mu ba da ba sa Annabi. A kawo mutane inda Annabi ya rayu. Ka zo ka yi nafila raka'a biyu. Ka te ka ga abin da Allah zai maka.
Insha Allah.
Ana malam, mu muna gwada da mutane, ana gwada da mutane planning kan da za ka yi rayuwa. Kuma da mu wuce don da za a doke ni mu je unguwa. Na ka park mota.
9 ka ya kai.
9 o'clock ya kai?
Eh, 9 ya kai.
9 shi kenan yayi.
Ai, ka ce Hotelin ka na kusa nan.
Dama. A bayan gano ne ai.
Ai shi dai bari ne ce mu je.
In ka biyo da ni haka, kai dai bayan gano ka sake ni bakin su titi. Ka san ni ina unguwa ina yawo ne. Je ta jama'a, a kawo ku masallatayya inda mutane in ya kai lokacin aikin haji ku ta biya mini in zo nan na lead mutane, ban da kuɗi ni. Ni ba mai kuɗi haka ba ne, ni rufa asiri Allah ya bani. Waɗansu suna iya su taimaka wani shekara ya kai, kaga mai shi ya, yani, mai shi ya ce, "Okay, bari in biya ka je ka yi da mana ko babana." Ni akan ka biya mini kuɗi zo yin da manka aikin haji. Ko a ba haka, eh? Ladan da zaka samu ba easy ba ne. Na ɗaya, na yi da manka aikin hajin nan kuma zan zo taimaka da alhazan wayar da su abin Annabi Muhammadu. Ku kula ganin da muke zuwan nan, ba ka san kamar muna karatu ba ne. Malamai, ni before ka gan na ta wani wuri, she malumma sun karantar da ni yo. Don na bidan taimaka da al'umma su san Annabi. Amma mutum bai san Annabi ba, dole su dai suna cikin unguwa suna zage-zage, suna rena manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi bai san Annabi ba, dai ya san Qur'ani. Ni yara na ina gwada musu salatin Annabi, in gwada musu wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hai! Ka gwada da mutum Annabi Muhammad ya san Qur'ani.
Insha Allah.
Salamu alaikum. Haka ake yi, amma mutum kai ba ka gwada mai Annabi ba, ba ka bari ya san mutuncin annabinka ba, ya da yaron ka bai iya fahimci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu haka duban da muke san gawo. Duba kan na bisan ga duka ke aske, saboda kabarin Annabi na wurin.
Wallahi.
Kai ba gani kan na bisan ga duka ke aske ne? Kai ka taba ga an ce Madina ya yi dufu? Eh?
Ba mu taba gani ba.
Ka taba ganin mutum na saye daga masallacin Haramin ga police ya riƙa bindiga?
Na.
Ba wani police da ke riƙa bindiga. Wallahi ba kama isa ka zo wurin ba. Ka fahimci magana ko? Ka shiga raudan Annabi kawai, ka je ka yi nafila raka'a biyu, ka ce da Allah ga abinka, ka ga abin Allah bai baka ba. Amma mu aka gwada maka ko Zamzam ma kanka na ciwo, aka ce ka yi rukiya ka sha Zamzam, wallahi ni da bani paracetamol. Ya raga gaba kai ba ka darba da abin ba. Kai da ka san Annabi Muhammadu. In ka san Annabi, ka bi shi. Amma mutum ka kai shi ya ce ta koyin karatu, ya yi karatu, wa bai san Annabi ma karatun bai mai abin ga.
Banza ne.
Ka san Annabi Muhammadu, ka san karatu, ko da ka raba bana. Malam. Amma ka ga mutum hafizin Qur'ani ne, yaro ne, amma wallahi shi bai san abin da
yake ciki. Bai san abin da yake ciki ba, ya dai ciwon Ya haddace ne.
Ya da ya haddace ne ai. Amma bari ya san Annabi, wani rayuwa Annabi ya yi, ina Annabi ya bi, ina ya yi kaza. In mutum ya san Annabi, ya san musulunci.
Insha Allah.
Ka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that is all. You don't need to do anything. Ka san Annabi, ka apply. Ka san kan da zaka zama da matanka, ka kan da zaka zama da mutane, ka san da zaka zama san Annabi Muhammad, rayuwanka duka kenan, that is all. Amma kana rin kan Facebook sai wani ya zo ya ce, "A kai bid'a ne, a kai wannan kai dan bid'a." Ni ne ma baban yan bid'an nan. Ni ne baba, ni ba ni da ba da ba ne. Ni ne kakan. Kai kana bani mutane na control maka life ka kenan. Jama'a, Allah saka muku da alheri. Allah sa ku san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah sa ku san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah sa mu follow alkitabu wa sunna.
Amin ya
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin ya Rabbi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Assalam.
السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. The Peace Dawah Media, what up?